Haka ma ana so duk lokacin da za ku kwanta bacci, ki yi masa wasa a cikin kunnensa, kina faɗawa a jikinsa. A nan dai ana so ki zamar wa mijinki tamkar ƙaramar yarinya. To muddin mace ta riƙe waɗannan abubuwan da aka faɗa, za ta mallaki zuciyar mijinta, za ta rinƙa sarrafa mijinta yadda take so. Ana so mace ta iya salon kwanciyar aure kala daban-daban. Kada mace ta ce salon kwanciya ɗaya ta iya. Yana da kyau ta iya kamar kala 10, domin ta hakan za ta rinƙa faranta ran mai gidanta. Sai abu na gaba, magunguna na ƙarin ni'ima. Abu na farko, haɗin kaza. Wannan wani haɗi ne na musamman wanda zai ƙara wa mace ni'ima kuma zai zauna a jikin jikinta har tsawon wata 3 zuwa 6 ba tare da ta yi amfani da kayan ɗa'a ko na bature. Kaza wadda bata fara ƙwai ba. Riɗi, nonon raƙumi. Za ki yanka kazarki ba tare da an yi mata gunduwa-gunduwa ba, sai a zare hanjinta cikin zumbutunta. Za ki gyara riɗi, ki shanya ya bushe, sai ki daka shi. Kina iya fara tafasa kazar, sannan ki zuba riɗin a cikin zumbutun kazar, sai ki zuba nonon raƙuma, ki ɗaure zumbutun, ki haɗa kayan miya kaɗan, sai ki zuba nonon raƙumi a ciki, ki ci gaba da dafawa har sai ya dafu sannan ki ci. Haɗin kaza na biyu, ana so a yi ma budurwa ko amarya da bata rage saura sati ɗaya ba a ɗaura mata aure, domin yana ƙara gigita angonta. An so lokacin da aka sanya wa budurwa ranar aure, idan ya rage saura wata ɗaya a yi bikinta, a haɗa mata kaza da nonon raƙumi. Bayan ta ci wannan, sai a riƙa ba ta gyaɗa da kwakwa da aya ta riƙa ci. Wannan haɗin kuma ana son a yi shi ranar daren da ango zai shiga ɗaki da daddare. Kankana, tufa, ayaba manya guda 3, zuma, madara ta ruwa, garin riɗi. Za a kasa kankana kashi 3, za a ɗauki kashi ɗaya daga cikin 3, sai a haɗe su guri guda, a zuba a cikin blender a markaɗa, sai a zuba garin riɗi a ciki, a zuba madara da zuma. Ki zuba wa angonki cikin kofi ki sha, shi ma ya sha. Wannan haɗin yana ƙara ni'ima da maniyyi, yana hana ƙarnin da ke fitowa. Haɗin riɗi. An so miji da mata su riƙa amfani da wannan haɗin domin ƙarin ni'ima ya kuma sa ko da yaushe ta ku riƙa buƙatar juna. Ruwan kwakwa, madara Peak, zuma, riɗi. Za ki haɗe su guri guda ki rinƙa sha, yana ƙara ni'ima sosai da sosai. Wani haɗin riɗin, ƙarin ni'ima da kuzari. Ana so miji da mata su riƙa sha domin matso sha'awa. Kanamfari, zuma, garin riɗi. Nonon shanu mara tsami. Ki dafa kanamfari da ruwan zafi, idan ya ɗauko nuna sai ki sauke, ki sami garin riɗi da nonon shanu mara tsami, ki haɗe guri guda ki gauraye. Ki saka a firij ko ki saka ƙanƙara, idan ya yi sanyi sai ki sha. Wannan haɗin idan an yi sai kuma bayan mako ɗaya za a kuma yi. Haɗin kayan itatuwa. Ƙarin ruwan gaba. Wannan haɗin yana ƙara ruwa kuma mace da mijinta duk za su iya sha. Kankana, kukumba, tumatur, mazarƙwaila, madara Peak, dabino. A yanka kankana duka har da 'ya'yan, ita ma kukumba dukanta za a yanka har da bayan, kada a cire 'ya'ya. A yanka tumatur shi ma kada a matse ruwan cikinsa. Sai ki daka kanamfari, ki jiƙa dabino, ki cire ƙwallayen, ki haɗe su guri guda ki markaɗa.
A blender, sai ki juye, ki saka mazarƙwaila ta narke, ki zuba zuma, sai ki juye madara Peak gwangwani ɗaya. Ki rinƙa sha safe da yamma, za ki sha mamaki. Sai abu na gaba, haɗin kanamfari, ƙarin ni'ima da matsowar sha'awa. Ki jiƙa kanamfari shi kaɗai ki riƙa sha, ki kuma kama ruwa da shi, wato tsarki. Shi ma wani nau'in ƙarin ni'ima ne. Haɗin zuma, ƙarin ni'ima da matsowar sha'awa. Za ki sami zuma mai kyau, ki zuba garin habbatus sauda da man zaitun, ki juye su.